A yanzu haka tsananin cakwakiya na ƙara ɓullowa daga cikin shahararren shirin nan mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da cakwakiyar da Prince Bello yake fuskantar ƙalubale daga wajen Sarkin Yarima Sultan, inda a yanzu haka wata majiya mai ƙarfi ta fito da cewa Yarima Sultan shi ne sanadiyyar kama Prince Bello ya fita ya bar gida, barinsa gida ke da wuya Prince Bello ya haɗu da dakarun Yarima Sultan. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Prince Bello har yanzu bai dawo gida ba, sai ma ta turo da takarda ya yi wa Bintu a kan cewa ta tafi gidansu har sai ya dawo. To a yanzu haka dai wani turka-turka da take shirin faruwa, inda Prince Bello ya yi matuƙar damuwa da halin da Bintu take ciki. Amma a yanzu haka wani abin mamaki da ke shirin faruwa shi ne Yarima Sultan yana da hannu da kuma sanin cewa Prince Bello ya tafi ba zai dawo ba. Inda wannan cakwakiya da take shirin faruwa duk ta sanadiyyar Bintu da kuma Fa'iza, inda Yarima Sultan daga ganin Bintu ya ji cewa a ransa yana son ta, kuma tabbas ba zai taɓa nemar abu bai samu ba. Inda kaciɓis ya ƙara yi da Fa'iza, ganin cewa ita ma Fa'iza ta kai wacce za a gani a ce ana so, yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ita ma ya ƙwallafa rai a kanta, amma da ya bi salsala da kuma tarihi da kuma irin 'yan suwaye, sai ya ji cewa Prince Bello shi ne yake aurensu gaba ɗaya. Inda a yanzu haka dai Prince Bello yana hannun Yarima Sultan, domin cewa Yarima Sultan ya sani cewa ya san masaniya a kan ya aka yi Yarima Prince Bello ya ɓata bai dawo ba. To a yanzu haka dai Yarima Sultan shi ne wanda ya assasa wannan ɓata na Prince Bello. To shin ya kuke tunani idan cewa Bintu da kuma Fa'iza suka sani cewa Yarima Sultan shi ne wanda ya ɓoye Prince Bello har sai ya auri Fa'iza da kuma Bintu, sannan zai tabbatar da cewa shi ne wanda ya kama Prince Bello, ko kuma dai ya sake shi ba tare da kowa ya sani ba? To amma a yanzu cakwakiyar da take shirin ɓullowa ita ce an san cewa Yarima Sultan shi ne wanda ya ɗauke Prince Bello ba tare da kowa ya sani ba. To a yanzu haka dai ta fashe kuma kowa ya sani. To a yanzu ana ta kici-kicin yadda za a yi a je a samu Sarkin Yamal domin a tattauna a kan wannan batu na Prince Bello da kuma Yarima Sultan. Shin ya kuke gani, Yarima Sultan zai iya bari Bintu ta ƙwace masa ko kuma dai ba zai iya bari ba? To ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha mai suna Duniyar Labarai domin ku ji abubuwan da suke faruwa a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta. Kada ku manta da subscribe a cikin wannan tasha tamu.